Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kada ka taɓa ɗauki muhimmancin lura da kanka da wasa. Kristan da bai damu da lafiyar jikinsa ba yana miƙa kansa ya faɗi a hannun Iblis ne. To na gode domin haɗa kai da ni yau a cikin shirin jin daɗin rayuwa kowace rana, inda kowane rana ina koyar da maganar Allah, kuma na ba da gaskiya cewa maganar Allah tana da iko a cikinta sosai, domin ya warkar da mu, ya cece mu, ya yantar da mu daga bauta da Shetan yake ƙoƙari ya sa a kanmu. Yau ina koyaswa ci gaba da koyaswa da na fara jiya, abin da Iblis baya so ka sani. Jiya mun yi magana akan yadda Iblis baya so ma ka sani cewa yana a raye. Yana so ka yi tunani cewa shi labari ne ake yi a kansa, ko kuma tatsuniya ne, ko kuma tarihi ne, ko kuma wani abin ban tsoro, amma wannan ƙarya ne. Iblis mugu ne kuma yana wakiltan kowanne mugunta. Akwai mugunta da yawa suna faruwa a duniya yau, ina nufin duniyanmu yau. Yana cikin halin lalacewa kuma ba wuri ɗaya kawai ba amma a ko'ina. Kuma Iblis shi ne yake aikata dukan mummunan abubuwa. Yana aiki ta wurin mutane, amma kuma shi magabci ne yake aiki ta wurin mutane. Yayin da muke ɓata rai da mutane, Iblis ne yake cin nasara. Amma da zarar muka fara gane da haka da kuma sanin cewa Iblis ne tushen, sa'an nan muka fara maganta wannan, sa'an nan ne za mu iya cin nasara a cikin rayuwa. Shi maƙaryaci ne, gaskiya ba ta a cikinsa. Baya so kasancewa yana a raye, yana yin ƙarya, yana yin ƙarya, yana yin ƙarya, yana yin ƙarya. Kuma yau ina so in yi magana maku kaɗan batun yadda Shetan yake, shi mai hallakaswa ne. Yana so ya hallakar da dukkan abubuwan da Allah yake da su a zuciya masu kyau. Allah yana da kirki, Iblis kuma ba shi da kirki. Idan ba ku koyi komai ba, amma yau ya cancanta ku saurara abin da za a yi a nan. Allah mai alheri ne, Iblis mugu ne. Abubuwa masu kyau suna fitowa daga wurin Allah, mummunan abubuwa suna fitowa daga wurin Iblis. Amma littafi mai tsarki ce a Romawa Sura 12:21 cewa mun ci nasara akan mugunta da ayyukan kirki. Kirki ya fi mugunta ƙarfi. Wannan ita ce hanyar da za ka iya ci nasara akan Iblis. Ko da sau nawa ne ya yi ƙoƙarin yi maka mugunta, ka yi kirki, ka yi abin da Allah yake so ka yi, ka yi abubuwan kirki da Allah yake so ka yi, ka yi kirki wa mutane, kuma za ka ci nasara a kan Iblis. Za ka ci nasara akan mugunta tare da Allah. Littafi mai tsarki yana cewa mu yi zama a faɗake kullum. Ina zato muna buƙata faɗe shi wasu lokaci domin ba wanda yake so ya ji kamar shi ne zai dinga aiki kullum shi kaɗai. Amma wannan abu ne da ba za mu yi barci a kai ba ragwayen Kiristoci wasu lokutan. Sai mu dinga zaton cewa a waɗannan kwanakin da muke son kasancewa ragwaye cewa Shetan zai ƙyale mu, waɗannan ne lokutan da zai samu zarafi a kanmu. Ku zauna a faɗake kullum gama makiyanku Iblis yana zagayawa kamar zaƙi, yana neman wanda zai langwame. To ga labari mai daɗin nan, ba sai ya zama kai ba. Yana neman wani ya langwame, amma ba sai ya zama kai ba. Alal misali, a cikin Afisawa Sura 4 littafi mai tsarki ya ce, kada ka bar rana ta faɗi kana fushi. Abin daɗin ji bai ce kada ka yi fushi ba, fushin abin da zai motsa maka rai ne kowane lokaci. Amma littafi mai tsarki ce kada ka bar rana ta faɗi kana fushi, kada ka ba wa Iblis zarafi. Idan mun ba shi zarafi, sa'an nan ne zai samu ƙarfi, saboda haka wannan mai sauƙi ne. Kada ka je ka yi barci kana fushi. Duk wanda kana fushi da shi, ka yi aiki a kai, ku sasanta. Yi addu'a, ka roƙi Allah ya taimake ka. Ka yi binciken littafi mai tsarki, ka yi abin da za ka manta da shi kafin ka je ka yi barci. Domin idan ba ka yi ba, yana buɗe wa magabcin ƙofa. Kun gane yanzu magabci ne yake kawo damuwoyi a cikin rayuwarmu, ba Allah ne yake kawo mana damuwoyi ba, magabci ne yake kawo damuwoyi. Amma faɗa maku gaskiya, wasu lokuta mu ne muke buɗe ƙofa. Littafi mai tsarki yana cewa mu yafe. Kowane mutum wanda muke da wani abu game da shi, mu yafe masu duka. Idan baka yafe masu ba kuma Allah ba zai yafe maka ba, sa'annan kuma wannan zai iya jawo maka dukan damuwoyi a cikin rayuwarka. Kai, menene zai faru idan mun yarda da gaskiya?
Mun aikata abin da maganar Allah yake ce mu yi. Kai. To wannan yana da wuya, to ba shi da wuya. A matsayin rayuwa cikin wahala ko da yaushe. Yanzu Bitrus ta fari Sura 5 aya 8 a cikin fasara mai ƙarin haske, ina ƙaunarsa, ya ce, ka daidaita kanka gama magabci Iblis yana zagayawa kamar zaki, yana rure a cikin fushi mai tsanani, yana neman wanda zai langwame. Daidaituwa a cikin rayuwarmu tana da muhimmanci. Wannan tana nufin cewa za ka yi dukan komai ya isa, amma kada ka yi komai ya yi yawa. Ɗaya daga cikin abubuwan da Shaitan yana so ya yi shine kashe lafiyar jikinka. Ka yarda ko kar ka yarda, Iblis yana so ka dinga ji ba daɗi kowane lokaci. Ya damu da jikinka kuma yana so ya tabbatar da cewa kana cikin wahala kuma baka jin daɗi, saboda haka Allah ba zai iya yin amfani da kai ba. Ka gani? Kai ne a matsayinka na mai bin Yesu Kristi, kai ne yanzu hannuwansa da ƙafafuwansa, kuma yana so ya aiki ta wurinka. Yesu ya je sama, baya nan a cikin jiki kuma ba, amma yana zaune a cikin masu bi. Jikinka jikina, idan kai mai bi ne a cikin Yesu Kristi, jikinka haikali ne na Ruhu Mai Tsarki. Ka gane wannan, kai mazaunan Allah ne, Allah yana zaune a cikin ka. Yanzu, mai yiwuwa kai Kirista ne shekaru 30 da suka shige kuma baka taɓa jin wannan ba. Amma shine abin da Littafi Mai Tsarki ce, cewa mu haikalin Allah ne, cewa an saye mu da tamani mai yawa, wannan tamani kuwa shine jinin Yesu. Asirin zamanu. Kolosiyawa Sura 1 ya ce shi ne Kristi a cikina, shi ne begen ɗaukaka. To wannan asiri ne. Menene yasa Allah zai ɗauki mutane marasa ƙarfi, raunannu mutane, ya zauna a cikinsu? Domin yana buƙatar jiki ya yi aiki ta wurinsa. Idan za ka yi komai a cikin duniya, dole kana a cikin jiki. Idan jikinka ya mutu, sa'an nan ne ba za ka iya ba, ka tafi kenan. To, ikkilisiya jikin Kristi ne, shi ne kai kuma ikkilisiya jikinsa ne. Allah yana aiki ta wurin mutane. Allah yana aiki ta wurina yanzun nan. In koya muku maganarsa. Allah zai so ya yi aiki ta wurinka sa'o'i 2 daga yanzu domin ka ƙarfafa wani mutum ko kuma ka faranta wa wani rai, ka yi addu'a domin wani. Allah yana buƙatar jiki ya yi aiki ta wurinsa, to Shaitan zai gaba da jikinka, zai yi gaba da tunaninka. Tunanin mutum a gaskiya shine filin daga, shine inda muke cin nasara ko Iblis ya ci nasara a kanmu a cikin wannan yaƙin. Zai gaya maka ƙarya, dole ne ka san gaskiya. Idan baka san maganar Allah ba, ba za ka taɓa ci nasara cikin rayuwarka ba. Na zama Kirista na shekaru da dama, amma ba ni da nasara. Kuma wannan ita ce babban damuwa a duniya yau. Mutane ba su gamsu da Kiristoci ba domin da yawansu suna zuwa ikkilisiya. Da gaske suke suna ƙaunar Allah, amma ba su san maganar Allah ba, kuma saboda haka kuma ba su rayuwa yadda ya kamata su yi ba. Su Kiristoci ne amma ba su yin abu kamar Kiristoci ba. Kuma duniya tana so ta ga Kristi, kuma hanya ɗaya tak da za mu iya gan shi shine ta wurin mu. Kana da aikin yi. Kana da aikin yi, ina da aikin da zan yi. Kowane ɗayanmu muna da kiran Allah a rayuwarmu. Kuma za mu taimaka mu sasanta mutane da Allah, mu zama gurbi mai kyau. To, damuwa, kai. Iblis ba shakka yana kirkiro damuwa da yawa, baya yin haka ne? Duniya wuri ne mai damuwa. Kai, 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 kai. Surutu, damuwa. Mutane suna so, kowane mutum yana son wani abu. Abubuwa da yawa, ka yi ƙoƙari ka yi abubuwa guda biyar a lokaci ɗaya. Ka san me, ba zan iya yin shi ba kuma ƙwaƙwalwana ba zai ɗauka ba. Ina tsammani da cewa wani abu mai kyau ne ka zama mai ayyuka da yawa. Amma ina tsammani mai yiwuwa Allah yana so mu yi abu guda ɗaya a lokaci ɗaya, sa'an nan mu sa hankalinmu a kai, mu yi shi. Kun gane kuma kun sani, na gano cewa idan na sa hankalina akan abin da nake yi, ina ɗanɗana kasancewar Allah a ciki, amma idan na raba hankalina kuma ina ƙoƙari in yi abubuwa guda biyar a lokaci ɗaya, duk abin da zan samu shine ruɗewa. Mutane ba su samun isasshen barci. Suna cin abinci mai kyau, akwai yawan zaɓuɓɓuka na abinci mara kyau domin ci yau. Kuma kai, ban san game da kai ba, amma ni ina so in ji daɗi. Akwai wanda yake jina yau kuwa, ka gaji da jin ba daɗi?
To za ka ce, ina addu'a a kan shi. To kun gane yana da kyau a yi addu'a a kai, amma sai ka yi wani abu a kai. Ina tsammanin wannan yana ɗaya daga cikin wurare da muke yin kuskure. Allah ya ce mu yi addu'a. Ya ce bayan da muka yi dukan abubuwan da rikici ya jawo, ka tsaya daram a wurin da kake a Afisawa Sura 6 ya ce. Amma kana da damuwa cikin rayuwarka kuma ka yi iyakacin ƙoƙarin abin da za ka iya yi. Ka gane Allah yana taimake mu yin abubuwa, baya mana komai da komai. Kuma sau da yawa idan kana jin ba daɗi kuma ka je gaban Allah kuma kana yin addu'a domin warkaswa, zai iya nuna maka wani abu da za ka yi. To idan baka yi ba, sa'annan ne za ka dinga jin ba daɗi. Mai yiwuwa iyakacin abin da ya kamata ka yi shine ka je ka kwanta da wuri ka samu hutawa. Ka daina ayyuka da yawa, ka daina jayayya da mutane. Ka daina karanta abubuwan da ba su da kyau a kafofin watsa labaru. Idan za ka ji labarun, ka samu abu mai kyau da za ka ji, kada ka ji dukan abubuwan hauka da suke faruwa a duniya yau. Allah yana so ka ji daɗi, ina so ka ji daɗi, ina iyakacin ƙoƙarina a cikin rayuwata in ji daɗi. Ina so in ji daɗi a raina, ina so in ji daɗi cikin ƙwaƙwalwata, ba na so in damu, in zama da alhini akan abubuwa. Wannan ita ce rana da Allah ya yi, zan yi murna da farin ciki, na kudurta in ji daɗin kowace rana da Allah ya bani. Domin kun san me, an baiwa kowane ɗayanmu yawan kwanaki, kuma idan mutum ya tafi ba za ka sake samunsa ba. Kuma za ka iya ɓata yau ko kuma ka zuba jari yau. Za ka iya yin wani abu yau wanda zai dawwama har matuka. Ko kuma za ka iya watsar da rana ta yau, kana jin tausayin kanka, kana fushi, kana hauka, ka gajiyar da kanka kuma ka zama da takaici. Kai, ina so ka yi tunani da abin da kake so ka yi a rayuwarka. Iblis mai hallakarwa ne, yana so ya hallakar da lafiyar jikinka, yana so ya hallakar da jikinka. Jikinka da lafiyar jikinka suna da muhimmanci. Allah yana aiki ta wurinka. Ya gina jirgin ruwa ta wurin Nuhu, ya kashe Goliath ta wurin Dauda. Yana wa'azi ta bakunan maza da mata, yana ƙarfafa mutane ta wurin mutane. Idan ba da lafiyar jikinka ba, Shaitan mai yiwuwa zai sace wa duniya baya bayan da Allah ya ajiye a cikinka. Ka yi tunani akan wannan, wannan ba zai zama da hatsari ba? Lokacin da Shaitan zai zo ya taɓa jikinka, yana taɓa haikalin Allah ne. Korintiyawa ta fari Sura 6 aya 19 da 20. Ba ku san cewa jikin nan naku haikalin Ruhu mai tsarki ba ne wanda yake cikinku, yake kuma daga Allah, ku ba na kanku ba ne. Ina ƙaunar wannan. Ina fata kuna sauraro na. An saye ku da farashi, saboda haka ku ɗaukaka Allah da jikinku. To, baya kawo ɗaukaka ga Allah. Ba na yi idan ina ƙaraya kuma ina faɗuwa. Yanzu ba wai ina cewa laifinka ne idan baka da lafiya ba. Mai yiwuwa kana da wata cuta ko kuma wani abu ya kawo maka hari. Amma ina cewa waɗansunmu laifinmu ne idan muna ji ba daɗi kowane lokaci domin ba mu yin abin da ya kamata mu yi. A watan Disamba na 2017, na yi rashin lafiya. Wani abu ya faru da muryata. Na ji tsoro. Na samu damuwoyi da yawa, bana iya cin abinci, na rasa. Na fara ramewa. Ni kawai ina jin ba daɗi. Kuma kun san menene shi? Ba na so ya zama haka. Amma damuwan gajiya ne. Gajiya daga shekaru da yawa na aiki mai wahala kuma ba na samun lokacin hutawa. Kuma ina ƙoƙarin biyan bukatun kowa da kowa. Kuma ba zan iya gaya muku mutane nawa irin wannan abu ya faru da su ba, ba ni kaɗai ba ne irin wannan abu ya faru da ita. To dole sai na yanke waɗansu shawarwari cewa idan zan kasance da tsawon lokaci a nan, dole ne in yi wasu canji. Yanzu na ba da gaskiya ina magana ne da waɗansu mutane yau, kuma waɗansu mu muna bukatan mu yi wasu canje-canje. Kuma ka sani ko kai wane ne. Kana tsammani yanzu nan Joyce kina yi mani magana. Kuma Allah ya dinga yi maka wannan magana, waɗansu mutane sun sha gaya maka wannan abin. Kun san me, ba sai ka faranta ma mutane duka rai kullum ba, daidai ne ka ce babu. Na ce daidai ne ka ce babu. Gara ka ce i ma Allah, amma babu ma mutane, da ka ce i ma mutane kuma babu ma Allah.
Sau da yawa mutane za su tambaye mu mu yi wani abu kuma mun sani cewa ba wani abu da ya kamata mu yi ba ne. Mun rigaya mun ba da kai. Kuma duk da haka yanzu wani yana so mu yi wani abu kuma kai ba mu so su yi fushi da mu. Ba mu so mu ɓata musu rai kuma za su ce, "I ga wani abun da za mu yi," yayin da zukatanmu za su ce babu. Ɓarawo yakan zo ne ya yi kisa, ya yi sata da kuma halakarwa, amma Yesu ya ce, "Na zo ne domin ku ji daɗin rayuwarku da kuma ku same ta a yalwace ya cika har yana zuba." Kada ka raina muhimmancin lura da kanka. Duk Krista da bai damu da lafiyarsa ba yana miƙa kansa ne a hannun Iblis. Makamin Shaitan shine shan wahala, yana so muna shan wahala. Ya yi shiri domin ya halakar da mu ta wurin shan wahala. Kuma waɗansu lokuta Allah yakan bari a sha wahala har ma ba wai shi ya yi ba, amma wasu lokuta baya cece mu daga wahala da wuri kamar yadda muke so ya yi. Domin tun da shike mun sa kanmu a cikin wahala, mai yiwuwa ne kuma mu koyi darasi. Mai yiwuwa ne mu koyi wani abu da zai taimake mu nan gaba. Bitrus ta fari 4 aya 12 ya ce, "Abokanai na ƙaunatattu, kada ku yi makamin gwaji mai tsanani da kuke sha, sai ka ce wani baƙon abu ne yake faruwa da ku." Wasu lokuta shan wahala yana same mu a rayuwa ko kuma damuwa yana zuwa domin ya gwada irin bangaskiyarmu. Yana da sauƙi a dogara ga Allah lokacin da komai suna tafiya daidai yadda muke so. Ba shi da wuya ka dogara ga Allah lokacin da baka da kowane irin damuwa. Amma duk lokacin da rayuwarka ta birkice, lokacin ne za ka gane yawan bangaskiya da kake da shi. Wahala tana jawo na faruwa ne a lokacin da muka jimre wani abu maimakon guduwa daga abin, ko kuma ƙoƙarin guje mashi. Kuma akwai irin shan wahala daban-daban. Ko za ka bari ka sha wahala kuma ka jira Allah ya zama wanda zai ɓaratar da kai maimakon ƙoƙarin samun mutum da zai goya maka baya? Ya kenan idan ka ji cewa wani mutum ya yi ta magana a kanka, kuma kai kana so ka je ka gaya masu cewa kai wani mutum ne, amma Allah ya ce, "A'a, bari in maganta shi, bari in zama maka hujja," to yana da wuya. A jira Allah. Amma ku sani za ka iya mai da damuwa ta ƙara lalace ta yin ƙoƙari da kanka ka gyara shi. Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 8. Bulus ya ce sun sha kunya, sun sha wahala kuma an matsa su ta kowace hanya. Kun san me, da sun guje wa wannan shan wahalan wanda suna fuskanta ta wurin barin garin, amma sun zauna. Ban taɓa ganin wannan ba sai da nake duban wannan rubutun yau. Da sun bar garin. Ina nufin akwai wuraren da Allah ya aiki Bulus kuma ya gaya masa kafin ya je wurin, za ka je ka sha wahala. Kuma da zai iya ce, to ba sai na tafi ba kenan. Amma bai yi hakan ba, ya ɗauki aikin dai, ya ɗauki aikin dai. Akwai mutane waɗanda suke so su bi Yesu kuma ya ce, duba, ba ni da ma wurin da zan sa kaina. Yana da sauƙi ka ce kana so ka yi aikin hidima. Kana so ka bauta wa Allah amma ka yarda ka biya tamanin wanda ya wajaba ka biya? Littafi Mai Tsarki ce za a tsananta mana domin adalci kuma cewa idan an yi mana mu masu albarka ne. Kada ka yi ƙoƙarin gujewa kowane abun da yake da wahala a rayuwa. Abubuwa masu wuya suna baka ƙarfi ta ruhaniya. Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 8. Fasara mai ƙarin haske ya ce an yi mana katanga, an matse mu ta kowace gefe, wahalar da mu, an tsananta mu ta kowace hanya. Amma ba a ragargaza ko rukushe mu ba, ana kunyatar da mu kuma muna cikin ruɗani kuma mun rasa mafita. Amma ba a kai mu ga fitar da zuci ba. Kun gane, idan kana ƙaunar Allah kullum akwai amma a nan Iblis zai yi ƙoƙarin halakar da kai, amma Allah yana tare da kai. Allah yana gefen ka. Kun gane, idan kana so ka bauta wa Allah, ina nufin bauta wa Allah da gaske cikakke ba abin da ka rage. Ba wai ka zama tsaka-tsakan Krista ba, mutumin da zai je majami'a ranar Lahadi, amma ya yi rayuwa kamar na sauran mutanen duniya. Sa'an nan ina gaya maka akwai lokacin da mutane za su yi maka ba'a, za ka iya rasa abokanai. Za a iya shar'anta ka, a zarge ka. Amma kai, Littafi Mai Tsarki ce ladanka da girma yake a sama, kuma yawanci lokaci ba ma sai ka jira a kai sama ba, Allah yana iya saƙa maka a nan duniya. Dukan waɗannan sun faru da Yesu. Ya fuskanci waɗannan abubuwa duka, ina nufin daɗi na, an tofa mashi miyau kuma an doke shi kuma an yi masa ba'a. An zarge shi da irin abubuwa duka, an shar'anta shi, an zarge shi har mutanen da ke daga iyalinsa ma.
Amma bai gudu ba daga aikin da Allah ya bashi ya yi ba. Na fuskanci abubuwa da dama a cikin rayuwata, mai yiwuwa ka yi tunani a ina fata da ina da ma'aikatar bishara haka kamar naki. To ba za ka so ka faɗa haka ba sai ka san ɗayan ɓangaren abin ya wuce kasancewa talabijin kawai. To yana da kyau a kasance a talabijin. To idan kana magana da mutane miliyan kaɗan kowane rana, to ƙarin 'yan miliyan kaɗan ɗin nan ne kawai za su iya shir'anta ka su zarge ka idan suna so. Wani mutum ya kira Dave satin da ta shige, kuma ya ce, ɗan uwa, ina so ka sani na ji ana magana a bayanka. Ya ce wani mutum yana faɗin mummunan abubuwa a kanka da Joyce wani lokaci, kuma na gaya masa baka san menene kake magana a kai ba. Na san su kuma wannan ba gaskiya ba ne. Me yasa mutane suke so su yi maganganu da ba kyau akan mutane? Iblis ne. To kun gane da na ji wannan da fari na fara tunani, to ina mamaki ko wane ne wannan, kuma kun san me, ban damu ko wane ne mutumin ba, ba zan ma yi ƙoƙarin sanin ko shi wane ne ba, domin in ba wancan mutum ba zai zama wani mutum ne daban. Littafi mai tsarki ya gaya mana cewa dole mu yarda kai kamar wannan nasin. Ban sani ba. Dole ne mu yarda mu sha wahala ƙwarai kuma mu yarda mu zama da kirki, masu ƙaunar salama da kuma yafewa. Wayyo daɗina. Littafi mai tsarki ya ce a Ayyukan Manzanni Sura 9 aya 16. Allah ya bayyana wa Bulus a filin irin wahalar da zai sha a matsayinsa na manzo, amma kusa menene Bulus ya karɓa aikin duk da haka. Kuma ina tambayar ka yau, za ka karɓi aikin da Allah yake da shi domin ka, ko da ma ba kai ne mutum da aka fi sani a makaranta ko wanda ya fi sahara inda kake ba? Ko za ka yarda ka fito, za ka yarda ka jimre abubuwa masu wahala kuma ba za ka gudu daga dukan abin da yake da wahala ba? Bari in rufe da wannan nasi ɗaya. Ibraniyawa 5 aya 8 zuwa 9. Ko da shike shi ɗa ne, ana magana akan Yesu. Ya yi biyayya na ƙwarai ta musamman ta wurin shan wahala. Ba mu san ko menene ake nufi da ayi wa Allah biyayya ba sai dai idan za mu yi shi lokacin da abubuwa suna da wuya. Kuma abin ya ɗanɗana wadda ta sa shi ya zama cikakke a shirye. Abin da ya ɗanɗana ne ya sa shi ya zama shiryayye. Abubuwan da na ɗanɗana a cikin rayuwata ta shirya ni domin iya tsaya a nan kuma yi maku magana yau. Ya zama tushe da kuma kamalar bangaskiyarmu. Ko Yesu ma ya sha wahala, amma bai gudu daga aikin ba. Za ka dogara ga Allah ko da menene yake faruwa a rayuwarka yanzun nan? Za ka dogara ga Allah? Iblis yana ƙoƙari ya hallakar da bangaskiyarka. Yana so ya hallakar da jikinka, yana so ya hallakar da tunaninka, yana so ya hallakar da dukiyarka, aurenka, dangantakarka tare da 'ya'yanka. Amma ka yi zama a faɗake, ka yi lura a kowane lokaci. Ko da shike yana zagayawa kamar zaki, yana ruri sosai cikin yunwa, yana duba wanda zai langwame, ka yanke shawara cewa ba zai zama kai ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.